Umma, amma kin ce kina son ki gani, ni ce bari to kafin in fita wajen aiki zan same ki.
Eh, haka ne gaskiya.
Na'am.
Sannu.
Ka dawo?
Eh, na dawo.
Daman ba wani magana ba ne, mun yi magana daman da malam ɗazu kafin ya fita. Irin ɗawainiyar da kake yi da mu, irin nauyinmu da kake ɗauka da kuma nauyin ƙanwarka taka da kake ɗauka, ba abin da za mu ci mu dai sai da Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara ma albarka.
Amma Umma, sai na ga bana buƙatan godiya. Saboda aiki ne wanda ya rataya kaina, matsawar ina da lafiya da ƙarfin da zan iya fita in nema, to ya kamata a ce ku huta. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa bil walidaini ihsana. Saboda haka nauyi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aza mu a kaina, wanda matsawar ina da ƙarfi da ikon da zan nema in kawo muku ku ci.
Haka ne yaya Sadiq. Ina abin da nake so in faɗa kenan. Saboda kana ɗawainiya da ni sosai musamman wurin karatuna. Shi yasa nake roƙon Allah ya baka sa'a, ya baka abin da kake nema. Ubangiji Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira.
Amin ƙanwata.
Amin, amin. Ai fatan mu kenan kullum, addu'an mu kenan, Allah ya gwada mana ya samu aikin ƙwarai, Allah ya gwada mana da yake ɗaukan mu har ya ɗauki ƙanwar ka tashi, tun dai ka ce ba ka tashi aure ba sai ta yi aure.
A Umma, sai yayi zan yi.
Tashi mun je ki ɗauko mana ƙaramin kofi, kin kawo ruwa ba ki kawo ƙaramin kofin da za a sha ruwa.
Kuma ba bai dawo ba har yanzu?
Eh, ya fita.
Dama ya gaya mun zai je ganin suna. So idan ya dawo ya gaya mishi na fita aiki.
Shikenan, Allah ya kiyaye.
To amin Umma.
Ai kuma ƙwara ku zo ku yi auren da dai ka ce ba yanzu ba. Kuma a fara zuwa zanen suna inda muke.
Nafisa, abin da nake so in tabbatar da miki da shi, so nake in kinka kai makaranta, ki tabbatar da kin yi abin da ya kai ki. Kina ji na, ki tsaya ki yi karatun nan da an ka tura ki. Sannan ba a hana ƙawance, amma ki san da suwa za ki ƙawance. Ki tuna ke fa ɗiyar wani abu ce, ɗiyar manyan mutane ce ke. In za ki ƙawance, ki san da irin waɗanda za ki ƙawance. Ki yi ƙawance da masu aji, da waɗanda sun ka mai da kansu ga karatu, sun ka mai da hankalinsu ga karatu. Kina ji na ko?
Ai Umma, bana wasa da karatuna.
Da kyau
Saboda na san shi na je yi.
Har yanzu dai ina ƙara ja miki kunni game da ƙawaye. Ki san irin ƙawayen da za ki yi. Kina ji? Kar ki ki yi yaye yaye, ki biɗi masu ilimi irin ki. Sannan ɗiyan wasu abu yadda kike ɗiyan wani abu. Ke jiya? Allah ya miki albarka.
Da Umma, kin ga ban baki labarin wata ƙawata ba?
To, ita ko ita an wace?
Umma, kin ga tana da hankali.
Allah sarki.
Ga ta da natsuwa. Ga basira.
Allahu akbar.
Kuma sannan kuma ga sani ya kamata.
Yawwa.
Kuma tana mai da hankalinta ga karanta.
Ehe, to irin waɗanga ƙawaye shi ne ka son in ce an ce ɗiyata Nafisa tana tare da su. Ga ilimi ko? Ga natsuwa, ga hankali. To ke irin su wallahi in ke kawo irin su dubu ba hankali na bai tashi.
Umma, kin ga wata rana zan kawo miki ita ma ku gaisa.
Babu matsala. Ai na riga na faɗa miki. Ki kawo ta in sa a shirya muku wata ƴan liyafa, ina ma da wasu ƴan kayayyaki don ko da tsadaddan turmi ne sai in baki ki bata. Da ƴan kuɗi ta sa ma motar ta mai.
Allah Umma.
Ah, ke ki tuna wa ke ɗaya gare mu gidan ga.
Umma
In bai miki abin da kika so ba wa zai miki shi? Guri na ki mai da kanki ga harkar karatu. Ke jiya?
Umma, bari in tashi.
Yawwa. Haka tura ka ce a serious student. Tashi tashi ki gani, Allah ya miki albarka.
Yes. Come in.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kai na wuni sa. Ranka daɗe, ni ne da ka ba appointment yau game da maganar aikina.
Okay, Sadiq ko?
Eh, ranka daɗe, Sadiq.
A gaskiya kana da hazaƙa kuma kana da takardu masu kyau. Amma dai sai dai kai haƙuri, saboda duk wasu hanyoyi da ake bi a ɗauki mutum aiki na riga na bi, na iya kan nawa ƙoƙari. Sai dai ka san ba zai yiwu a ɗauke ka aiki ba da sa hannun gwamnati ba. Amma duk yadda ainihin wato duk hanyoyin da ya kamata ace na bi na ɗauke ka aiki, gaskiya na bi.
Dan Allah ranka ya daɗe ka taimaka min. Ranka ya daɗe, wallahi ban da wata madafa da ta wuce wannan. Dan Allah ranka ya daɗe ka taimaka min. Dan Allah ranka ya daɗe.
Ai Sadiq, ina gaya maka wato duk hanyoyi, ways ɗin da ya kamata a ce na bi ka samu aikin nan, wallahi na bi. Amma abubuwan sun faskara. Ka yi haƙuri, ka iya jarraba wani wuri.
Ranka ya daɗe, kawa girman Allah, kawa ka duba ni'imar da Allah ya ma. Dan Allah ranka ya daɗe ka saka ni a ciki. Dan Allah ranka ya daɗe ka taimaka min. Ranka ya daɗe, ka iya ka bi wasu hanyoyin kuma na daban, dan Allah ranka ya daɗe, waɗanda baka bi ba.
Wato Sadiq, ba za ka gane ba ne. Ni ban isa in ɗauke ka aiki ba sai da sa hannun gwamnati. Ka yi haƙuri, ka iya jarraba wani wuri. Ina maka fatan alheri.
Ranka ya daɗe, na gode.
Ba matsala. A sauka lafiya.
Hello? Yeah. Eh, ga mun iso bakin gida. Yawwa.
Ta ɗauka?
Eh, ina zo.
Ai ko ga ta nan.
To. Sannunki da zuwa. Hajiya Nafisa. Lafiya lau, ya gida ɗin? Nafisa?
Na'am.
Ga abokina Abdul wanda na daɗe ina baki labarin shi. Abdul, ga Nafisa. Yau haɗuwan da ya yi.
Gaskiya abokina ka yi dacen mata. Gaskiya ba abin da zan ce maku sai dai Allah ya bar soyayya. Ga murmushi ga fara'a.
To, to, abun fa ya fara wuce ni fa. Kaga, dawo daga nan.
To, A to bari.
Dawo, dawo daga nan.
Kora ta za a yi ma kenan?
Dawo daga nan, ni ka bari in ƙarasa abin da ya kawo ni tukun.
Okay, in ba ku wuri kenan.
Laifina ne, ni na zo da kai ba wani abu ba ne.
Okay, to shikenan, shikenan.
Kai haƙuri. Kada ka ce kuma wani abu.
A'a ba komai, ba komai.
Ya su Umma?
Su Umma lafiya ƙalau. Na ma faɗa mata na ce kai ne ka zo, ta ce in gaishe ka.
Na ga kina dariya, shi yasa nake jin daɗin kasancewa tare da ke rabin rayuwata.
Okay. Ni rabi ce ma, ba ma duka ba. Kenan wata ka baiwa rabin.
Gaskiya ne. Masoyiyata, ba haka nake nufi ba. Kin san a rayuwata ke kaɗai ce a ciki, ba wata in ba ke ba.
Ko ma akwai wata, kaina na sani. Domin ni ina son ka so na gaskiya.
Na san da haka. Shi yasa a duk inda na samu kaina ina alfahari da ke. Soyayya da ke na fara kuma da ke zan ƙarasa.
Sai ka ce kamar da gaske. Ka san kuma maza da kuna shafa mana mai ga baki. Sai mu ɗauka kamar da gaske. Sannan kuma daga baya sai ku zo ku sauya.
Nafisa kenan. In dai a kanki ne, wannan ba za ta taɓa faruwa ba. Kuma ni na ɗauka miki wannan alƙawarin.
Kowace mace burinta ta samu miji na gari mai ba ta kyakkyawan kulawa. Zan yi godiya ga Allah saboda ni na samu nawa.
Nafisa kenan. Kowa ya shuka iri na gari zai yi kyakkyawan girbi, kuma wannan ya faru ne a sanadiyar irin kulawar da nake samu gare ki.
To, ni zan shiga ciki.
Domin ina da text.
To shikenan. Ina maki fatan alkhairi ga samun nasara ga jarabawarki.
Amin. To, ɗan uwa, ni zan shiga ciki. Gaida mutanen gida.
Ok, to shikenan.
Bye bye.
Allah ya taimaka.
Dama na gaya ma ita koyaushe karatu karatu.
Aisha.
Na'am yaya Sadiq.
A koda yaushe kin san gata na gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba. Ba zan kasa ko kuma in ce in yi ruwa a gwiwa ba akan sanar da ke abin da ya dace da ke da kuma sanin abin da ya kamata da kuma sanin mahimmancin karatu da makaranta. Ina umurtar ki ko kuma ina baki shawara da kar ki bi mutanen da ba sa son karatu, ba su ma san abin da ke su makaranta ba. Saboda yin haka zai iya kawo miki matsala ga karatunki.
Yaya, da yardar Ubangiji ba za a same ni cikin masu wasa da karatu ba. Kuma zancen ƙawaye, yaya, ni ba na kula ƙawaye in dai ba wajen karatu ba.
Na ji daɗin jin wannan daga bakinki. Amma a koda yaushe ina ƙara tunatar da ke na cewa ki san gidan da kika fito. Kar ki manta da cewa ke 'yar talakawa ce. Duk da na san cewa duk abin da kike nema ga yanayin makarantarki ba abin da kika kasa samu. Amma still ina gaya miki, kar ki bi mugayen ƙawaye. Kar ki bi 'ya'yan masu kuɗi. Don me? Don gujewa wulaƙanci. Aisha, bayan haka ina son ki san cewa karatunki shine linzaminki. Ni kuma zan yi iyakacin ƙoƙarina na ganin cewa duk abin da kike nema wanda ya shafi makarantarki na yi shi.
Yaya, ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Duk macen da ke duniyan nan za ta yi alfahari da samun yaya irin ka, mai kula da ƙanwarsa kamar yadda na samu.
Ni ma ina alfahari da samun ƙanwa mai ladabi da biyayya ga yayanta. Sai dai in roƙi Allah ya tsare mun ke ya kuma nuna mun ranar da zan ga aurenki in sakata in wala in ɓarrake. Kaji?
Yaya, ni ba zan yi aure ba sai ka yi.
Kin fara ko? To shikenan, na ji. Bari in ƙarasa shago.
To yaya, a dawo lafiya.
To shikenan, idan Umma sun zo sai ki gaya musu na je shago.
To.
Yawwa Amina.
Na?
Kin samu kin test ɗin Malam Mudi kuwa?
Wallahi ban samu na yi shi ba. Kin san ni ba lokaci gare ni ba.
Ke dai baki sani ba.
Sai kin faɗa min, ƙawata.
Ai ni wannan rayuwar da kike gani yanzu sai a hankali. Wallahi wallahi.
Ni ban baki labari ba, ina gayan nan da nake ce miki na haɗu da shi a shopping complex ɗin. In gaya miki na ƙara ganin shi amma sai na kasa yi mai magana.
Kai! Kai kan kina da matsala wallahi. Ko mata adon gari. Lafiya na gane ki haka shiru shiru? Ko akwai wani abu ne?
Ashe ke ma kin fahimci halin da nake ciki. Wallahi duk damuwa na akan Aisha ne. Yau kusan kwana 3 bata zo makaranta ba. Kuma gashi bata da waya.
To ai ko miye ya kamata ku bari har ta dawo sai ku ji miye ke faruwa ko? Abin da ya hana ta zuwa makaranta har kwana 3.
Ke dai kullum Amina haka kike. Ba ki taɓa abin nan magana a hankali. Wannan baiwa Allah fa tana cikin ɓacin rai.
Haba Amina. Kin san ba ƙaramin abu zai hana Aisha zuwa makaranta ba. Sanin kanki ne kin san Aisha, she's very serious student. Yanzu ma haka na zan tambaye ku. Ko kusan gidan su Aisha?
Da abinki Nafisa, ta ya za a yi mu san gidan su Aisha? Alhali ke kin yi mu kusanci da ita. Kuma kin san yadda Nafisa take hulɗa da mutane. Ta cika girman kai.
Ke dai ganan mini hanya. Ga ta ba 'yar kowa ba, 'yar talaka, sai girman kan tsiya. Ke abin da kika sani ne in banda saboda ke Nafisa. Ban ga me zai sa mu yi tafiya da Aisha ba.
Amina ke. Ku daina yi ma Aisha mummunar fahimta. Da kun san yadda Aisha take, da ba za ku rige mata mummunar fahimta ba.
A'a, ni fa ba na faɗi wannan magana don in aibata Aisha ba ne, kawai na faɗi magana ne akan Abin da na san cewa kowane mutum wanda ya san Aisha zai iya faɗin wannan magana da na faɗa. Ba wai na faɗi maganan nan ba ne akan wani abu.
Nafisa, ki yi haƙuri. Na kamar ranki ya ɓaci sosai da wannan zancen.
Ni dai ba zan iya zama haka nan ba. Gaskiya sai na nemi inda Aisha take. Kun ga tafiya ta.
Kin san mutum ne sai a hankali ai.
Ni gaba ɗaya na gaya miki Aisha nan ba ta yi mini. Ke ga ki ba ƴar kowa ba, a ce wani girman kai ki ɗauki kan girman kai ki azama kanki. Ke ma kin sani.
Umma, jikin Aisha?
Shi na alhamdulillah da sauƙi, da sauƙi ai.
Umma, me yasa ba za ki bari mu kai Aisha asibiti ba? Sai jikinta tsanani kawai yake ƙara yi.
Ai ta ji sauƙi, kuma ka ga magungunan da ka siyo duk ana nan ana bata. Ta ji sauƙi sosai.
Aisha, ya jikin?
Na ji sauƙi, yaya.
Da fatan dai ba wata matsala.
Yaya, ni damuwa ta kawai makaranta, kuma ko makarantar yaya, saboda Nafisa kwana 2 bata ganni ba, ban san halin da za ta shiga ba.
To ina ne unguwarsu?
Yaya, ban san gidansu ba.
Kina da lambar wayanta?
Yaya, ba ni da lambar wayanta.
Duk da ku da ƴan boko. To me amfanin waya? Duk da ke san baki da waya, baban ki hana ki riƙon. Ai tun da shi yana da waya kina ansuwa ku rubuta. Ba na ga ana ansuwa a rubuta a aje ba. Da hankalinta na sai yana can tashi. Allah dai shi baki sauƙi, ki koma makaranta sai ku haɗu.
To shi yasa na ce ma Abba ya bar ta dai, ko da dai ƴar ƙaramar waya ce a saya mata. Eh, ba zan ga laifinsa ba, ya san dalilinsa.
Yaya, in na samu sauƙi na mata bayani in na je makaranta.
Umma, ni dai zan koma shago.
Allah ya kiyaye. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ta tai makaranta son.
To shikenan, sannu ko?
In ki tai makaranta in ki ji sauƙi sai ki samu lokaci guda. Ki shirya ranar Asabar da Lahadi ki tai gidansu ke gani. Me shi an zama tare ke ji. Allah ya ƙara sauƙi.
Nafisa, Nafisa, Nafisa. Subhanallah. Lahiya Nafisa? Me kika tunani?
Wallahi Umma, ban san halin da Aisha take ciki ba. Yau kusan kwana 3 kenan ba ta zuwa makaranta.
Lalle kan dole ki ji wani iri, amma duk da haka nan Nafisa, ki yi ƙoƙari ki ci abinci ke jiya. Ki yi ƙoƙari ki ci abinci. To ba ta da wayar da za ku kiranta ko wani abu haka?
Mummy, ba ta da waya.
Ba ki zuwa to gidansu ki bincika?
Ban san gidansu ba.
To dai ko da yake Hausawa sun ka ce ɗan kaji shu lahiya lau. Yanzu abin da nika so da ki, ki yi ƙoƙari ki ci abinci ke jiya. Ki kar ki sa wannan ga tunanin ga rayuwarki. In Allah ya so za a samu yadda za a yi. Ki ci abinci ni ce, ɗauki kula ki buɗe ki ci abinci. Kina ji, dibi tun ɗazu wani baki. Na aza ke gama wai ko da ni to in ɗauki abu cikin firij kina nan kina abu. Don Allah ke ga ke ɗaya gare ni. Don Allah kar ki bari in rasa ki, ki ci abinci Nafisa.
To Umma.
‘Yan guda guda da ke, ni ‘yan albarka, ci abinci ke jiya, ci abinci bare. Alhaji, sannu da zuwa. Ya hanya?
To alhamdulillah.
Abba, ina wuni?
Lafiya lau.
Ka iso lafiya?
To alhamdulillah.
Abba, muna ta neman ka a waya. Mun ji shiru har mun ji tsoro.
To kin zo, haka abin yake. Bayan mun sauka akwai saƙon da na je gidan abokina in gabatar. Shi yasa sannan na zo ne. A Nafisa, yana fatan dai karatu ana Nana ta ko?
Alhamdulillah.
To masha Allah. A daure ki to? Eh, a yi ƙoƙari.
Nafisa, ɗauko mu baban ki ruwa. Haba Alhaji. Ai Nafisa ba wasa da karatun ta. ‘Yar guda guda. Ai dole in kula.
Kisan babu abin da abu na farko, ko in ce ma uwa ita ce makarantar ta farko ga yaro.
Wallahi.
Ki gane ko? To idan ta ba shi kyakkyawar tarbiyya, to kamar ta karantar da al'umma ne gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Eh, duk abin da ki gani ga yaro to daga gida ya samo shi. So wannan yana da kyau gaskiya. Wannan yana da kyau. Abubuwa da ya kamata su Allah ya kyauta.
Alhaji, kafin kai magana ta da Hajiya.
Gaskiya ba wani matsala. Mun riga mun yi magana da ita game da wannan gwalagwalai ɗin. Kuma ta ce gaskiya yanzu in har aka yi miki wannan sayen, to gaskiya za ki samu alheri sosai. Na gaya mata na ce in na zo ni miki bayani za a tura mata kuɗi yadda ya kamata sai ta miki saya ɗin.
Ai ban da matsalar Nafisa, ai ka san ina tare da mu.
Aisha. Na'am Nafisa.
A gaskiya yanayin rayuwar ghetto yana burge ni. Suna da fara'a ga sake jiki da mutane.
Haka ne Nafisa. Ubangiji ya karrama ɗan adam, ta ya wata halitta ta wulaƙanta shi? Ke ce kike da kyakkyawar zuciya, shi yasa kike da fahimta. Ga ki ɗiyar masu hali, amma baki damu ba, kina son zama da ɗiyan talakawa.
Ki daina faɗar haka. Da talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aisha, sannu ku.
Yaya. Sannu.
Yawwa, sannu.
Nafisa, ga yayi da nake ta baki labari yaya, ga Nafisa da nake ta gaya maka.
Nafisa, sannu.
Yaya, ina wuni?
Ziyara aka kawo wa ƙaunata har gida?
Mm.
Duk da yake na sha labaran ki da dama daga Aisha, musamman ta yadda kike ba da kyakkyawar gudunmawa ta fannin karatunta. Ba abin da za mu iya ce a nan sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Ba batun godiya. Ai yi wa kai ne. Musamman Aisha da take taimaka min a rayuwata ga karatu.
Haka ne. To, ba abin da zan iya ce a nan shine sai dai in ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi, ko kuma ya ba ku sa'an karatu. To, Aisha, bari zan shiga ko?
To yaya, a fito lafiya.
To, Allah ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Nafisa, kina fa ganin ana kiran ki ga waya. Eh? Me ba ki ɗauka wayan?
Umma, Alhaji Kabir ne.
Ah, to me ya wulaƙanta ɗan adam? Ɗauki wayan nan.
Hello?
Me an kai?
Yana ƙofar gida.
Haba Nafisa, yi ma ɗan adam walakanci bai da kyau, ki tashi ki je mana.
Umma, ba na son sa, kuma ba na son ya walakanta mai suna. Amma shi ya kasa fahimtar haka.
To ke Nafisa, in baki son shi, kun baki son ki ɓata wa ki ma wanda ka son ki walakanci, ai tashi kika ki tafi dan ya kai ya ga ke mai walakanci. Tashi nace. Haba.
Sannu.
Yawwa Nafisa, ya gida?
Lafiya.
Lafiya dai na gan kin fito kamar da bata lafiya. Me yake faruwa?
Ka faɗi abin da ya kawo ka. Don tambayoyi ka zo yi banda lokacin amsa su.
Nafisa, na ganki. You are not in the mood. Idan na kira baki ɗauka. Sai da ne mai kira biyar sannan kika ɗauka. Me yake faruwa ne? Ko ne miki wani laifi ne?
Ba wani laifin da kai mun. Kawai karatu ne a gabana.
Idan har na yi maki wani laifi, to ki yafe ni. Ba abin da na tsana a rayuwata irin in ga ɓacin ranki.
Idan kana son farin ciki na, ka nisance ni har izuwa lokacin da na neme ka.
Nafisa, ba komai. Zan yi duk abin da kike so, muddin hakan zai faranta miki rayuwa.
To, na gode.
To shikenan, sai an jima, a gaida su Hajiya.
Shi gaba ɗaya da test ɗin shi da exam ɗin shi da komi na shi na tai.
Alhamdulillah. Ai Allah
Na matsa miki ƴan salo.
Aisha.
Na'am Nafisa.
Ya kamata a ce kina riƙe waya don sauƙaƙa mu'amalar gobe in Allah ya yarda zan kawo miki waya.
Nafisa, ban ƙi kyautar ki ba. Amma gaskiya ba za a bar ni riƙe waya gidanmu ba. Na tabbatar da cewa inda za a bari, Yaya Sadiq da ya siya mu.
Ba da Allah Aisha. Kullum dai wannan ya sani. Kai bari ki riƙe waya. Haka ake a cikin saka ci ya kamata a ce kina da waya. Kin girma fa ba ƙaramar yarinya.
Ke dai ganin mini hanya ƙawata. Kada in yi magana a ce na ci kazagi. Shi yasa kawai.
Nafisa, ya kamata a ce ki bani number wayanki domin in je in yi amfani da wayan Yaya Sadiq. Na dinga kiran ki muna gaisawa. Kin ga yanzu lokacin hutu za mu shiga. Gashi. Hajiya Amina. Ki dariya mana dan Allah, kin wani ɗaura fuska.
Gaba ɗaya ma wurin ga ya ishe ni.
To mu tafi, kun ga lokacin zuwa gida yayi ko?
Tafi kawai, maraice ta riga ta yi. Kin san ni ba ma komai ke damuna ba, test ɗin malamin nan.
Gaskiya wannan abin ina ganin zan daure in samu lokaci da fara gina mishi.
Akwai matsala don ni assignment ɗin nan na ka gane
Lallai na hika ganin matsala. Ta so mu je da Allah.
Ina za mu je? Ai wannan da I pass that level.
Da? Okay. Lallai. Dan ba ni minti 2. Zo ki ci.
Da Allah yana son ta. Bani. Ka faɗi abin da za ka faɗi saboda ban da cikakken lokaci. Ka ga wanda ke jiran mu.
Faɗi abin da zan faɗi. Saboda wannan ba ƙauyen yaron. Ni kike gawa haka?
Ka kuwa san matsayinsa gare ni? Kar ka sake ce mashi haka.
Ina zuwa.
Baba, a Suraj.
Hakikin banza.
Mutane za su Yawa ne.
Ba ƙauye. Kai ba ka ganin shi?
Dan Allah ka yi haƙuri.
An tare shi.
Dan Allah.
Tare kawai yake da bukatun ba za ta iska magana ni na ai ba zan dawo ba.
Karima, wai me kika ta tunani hakan ga lahiya ko dai kina ta nazari tun ɗazu?
Kai dai zauna.
Bismillah. Mi ka faruwa? Wai halan mutumin ga harkar ta yake wahala na ji gugguble aka tun ɗazu.
Wato ni ba ko su annan ina saurari ba. Yaron gana annan ina tunani yadda yake ɗaukar lalurar mu yake ɗawainiya da mu. Tun bai samu aiki ba to ina tare ya samu aiki.
To gaskiya yaron nan sai dai Allah shi albarka. Saboda irin ɗawainiyar da shi kai gaskiya gidan ga to dai Allah ya sa albarka da aka cewa.
Ba ma wannan ba. Ka duba da ya samu kuɗi shi ba ma ta kan shi yake yi ba, ƙoƙarin yake sai mana abinci da abin suturar da za mu sa ya mana ɗawainiyar cikin gidan nan. Ni kawai wallahi shi ɗaya nake tuna Allah dai shi ma yaron nan albarka. Kuma ya ba shi ikon samun aiki na gari.
Gaskiya ni kaina da kika gani da duk ne sallah abin da nake roƙon ma yaron ga kenan. Ko ta hiya nake roƙon nake Allah shi ma yaron ga albarka. Amma ni abin da ya damu na duk bai yi duk lokacin da na yi magana na cewa ne ka biɗi mata ka samu abokiyar da ta kwanta da maka hankalin ku zamna lahiya, sai ya ce min sai ƙauna ta Aisha ta aure, sai ta yi aure.
Allah ya sa kafin wannan lokacin ya samu aikin yi.
Amin.
Duk abin da Allah ya daidai ne.
Allah ya sa alheri. Zan hita ana dan wani alƙawari za a kaɗan jira na can. Yan Aisha ta taho ki ce kar ko ina ta jira ni.
To Allah ya kiyaye.
Eh, na karɓo wajen Aminu, amma na yi kwafiyin gaskiya ban yi submitting ba.
Yawwa, dama ba shi ba abinda za a yi kawai ka aro min nima na copy tun da ba ya riga kuma copy copy.
Ko?
Ai ina ga wuce wurin ba wata matsala.
Gaskiya ne, ka san daman shi lamarin makaranta sai da ɗan ojoro da copy copy.
Allah sai.
Ka ga mutumiyarka.
Aisha, ina. Ya kamata a ce yanzu ki gane.
So nawa zan gaya maka idan ka gani a cikin makarantar nan ka daina tola? Na gaya maka ni ba soyayya na zo yi ba, karatu na zo yi, don Allah ka shafa min lafiya.
Ya kamata ki fahimta Aisha. Idan kina so ki faso gari cikin makarantar nan fa dole sai ki bi. Mu ne manyan gayu makarantar nan, ya kamata ki fahimci haka. Na miki bayani kamar baki shiga aji ba. Haba.
Ai ban gaya maka ina so a sani ba. Ni karatu na zo yi ba zaman banza ba, don haka ina muradin in gama karatu na in tafiya ta. In kai zama ka zo yi sai ka ci gaba da zama.
Aisha, ya kamata ki fahimta wannan.
Bros, bros.
Kana kwafsa yarinyar nan wallahi.
Kai na sha gaya ma yarinyar nan yar yawa ce, yar yawa ce, amma kai a
Eh, ya
Ciki ya karatu.
dai yanka ya ne.
Kwana biyu wallahi. Ni karatun ma sai ka ga dama za ka zuwa makaranta.
Kai fa gaskiya kana da zubin yan damba ba.
Gabaki ɗaya ma ta ɓata min rai.
Ba komai ba ne, ni dai karatu na sa gaba.
Da mun gama makaranta kawai ka koma dambe ko ya ne?
Ba komai, ba dai na karatu ba, kai kuma ka zauna a makaranta.
Ina dan ba za ka koma na.
Ba komai.
Wallahi gaba ɗaya ta ɓata min rai.
Yake ka. Kai, ai kai dan yawa ne, na gaya ma ka yarfa yarinyar nan ba ta faso gari ba, amma kai gaba ɗaya ka kasa gane.
Ya kamata ta fahimta.
Aba irin wayannan yan ƙauyen kana ganin su kuma kana wannan yawa ne.
Nafisa,
Na'am.
duk abin da mutum zai dafa, zai dafa ne da niyyar samun nasara. Kuma ci gaban mutum ne idan zai yi gini ya yi amfani da tubali nagari ko kuma ya yi amfani da tubali mai kyau saboda samun nasara a gaba.
Kana magana da harshe mai wuyar fahimta. Ni fa sam ban gane har yadda ka dosa ba.
Nafisa, abin da nake nufi a nan shine zan so a ce ta gefen ki kin bani dama domin ni in turo magabata na ya zuwa gidanku. Saboda a ganina lokaci ya yi da ya kamata a ce mun ɗaga wannan zamantakewan tamu ya zuwa wani gurbi mai muhimmanci.
A'a barista, da akwai wani abun da nake kammalawa. Idan na kammala zan sanar da kai sai ka turo.
Nafisa, akwai wani matsala ne?
Ko ɗaya.
Saboda zan so a ce na san dalilin da ya sa za ki so ki kawo tsaiko a wannan zancen da na zo da shi.
Babu ko ɗaya. Kawai akwai wasu abubuwan da nake so na kammala tukuna.
Nafisa, ba zan matsa miki da son sanin dalilin da ya sa kika yanke wannan hukuncin ba, amma zan so ki sani riƙon amana yana da muhimmanci a rayuwa. Kuma ni a wurina zan so wannan zaɓin naki ya zama shine mafi alkhairi a gare mu.
Ina so ka ɗauki komai nufi na Allah ne. Idan Allah ya nufa kai ne mijina, to tabbas ba makawa kai mijina ne. Idan kuma Allah bai nufi kai mijina ba ne, duk yanda muka so junanmu hakan ba zai yiwu ba.
Ba komai. Zan ci gaba da zama da ke har zuwa wannan lokacin, kuma ina roƙon Allah ya sa wannan shine abin da ya fi zama alkhairi a tsakanin da ke.
Ni zan shiga cikin gida.
Sadiq,
Nura.
gaskiya yau ba zan bar ka ba. Ya zama dole mu je ka ga Fatima. Domin kullum ina mata maganar ka, tana son ganin ka. Amma kuma duk lokacin da na yi maka magana sai ka ce kana da uzuri.
Haka ne, amma gaskiya ba yau ba, Nura. Sai ka min uzuri, saboda akwai waɗanda muka yi alƙawari da su zai musu aiki, wanda yanzu haka ma suna can suna jira na. Amma gobe, insha Allah, za mu tafi.
To na ji, zan yi ma uzuri. Amma gobe ka sani in na zo ba zan yi ma uzuri ba. Ina zuwa kawai tafiya za mu yi.
Nura kenan, ba komai insha Allah. Amincin Allah ya tabbata ga wanda zan yi magana da shi.
Amin tare da mai yin addu'a. Sunana Nafisa Ahmad, ƙawar Aisha.
Daga jin muryarki na fahimci haka. Ya gida kuma ya karatu?
Lafiya ƙalau yaya, amma to ya aka yi ka gane ni ce?
Haka ne, ba wata mace da ta taɓa kira na a waya. Jin muryarki na san cewa sai dai ƙawar Aisha.
Kana nufin har Antima bata taɓa kiran ka ba?
Ko kusa, zuciyata ba ta taɓa sanin wannan ba.
To, na ji yayi, kana gida?
Eh, ina gida.
Dan Allah ina son magana da Aisha ne.
Aisha ba ta gida, amma in ta dawo zan gaya mata kin kira.
To, na gode yaya, sai an jima.
To shikenan, fatan alkhairi.
Ho, babban mutum. Ba kuma kake waya da ita haka?
Wallahi wata ƙawar Aisha ce take son ta magana da ita.
Amma dai gaskiya Sadiq, ya kamata ka sai ma Aisha waya. Bai kamata a ce irin Aisha a ce ba ta da waya ba. Baka tunanin ko cikin ƙawayenta ba kowa zai iya kiran ka ba?
Ya kamata ce na siya wa Aisha waya. To amma fa ina son ka san ko waye ne mahaifinmu.
Gaskiya ne.
Ya hana ta riƙa waya. Shi yasa ni kuma ba yanda za a yi na saya mata waya.
To, babu dama. Allah sa mu dace.
To amin.
To, sai dai mun yi magana.
To, ni ma zan ƙara sa in tafi.
Da sassafe za ka gani.
Na gaya maka kar ka ji komai.
Fatima na jiran ka wallahi.
Kar ka ji komai, kar ka ji komai.
To shikenan, na gode.
Bari na ƙarasa to.
Ya an kai baba, na ga ka zo kai wani irin fuskewa. Me yake faruwa wai?
To ba dole ba. Wai a ce kamar ni wai yaron nan zai je yana kula babe ina a cikin makarantar nan.
Wai kai so nawa za a gaya ma magana, ina kai ina shi. Haka sai ka kusan muna girma a cikin makarantar nan.
Cikin Abin da nake so yaron nan bai san wani abu ba. Cikin makarantar nan zan iya sa a mai komai wallahi.
Kai ka wuce aje shi fa.
Komai zan iya sa a mai.
Oh, wai ina kai ina shi. Tau.
Tap tap. Ba za ka bi hanyar nan ba.
Me yasa ba ka?
To sai mai bare na an ta ba, sai ya canza wata hanya, sai ya zagayo.
Daƙiƙin banza.
Allah zauna dan Allah.
Daƙiƙi.
Dan Allah ka daina. Ba girman ka ba ne ba girman ka ba ne da Allah.
Ka bani da shi san nake in koya mai hankali.
Zauna.
Bai san ko ni waye a makarantar nan ba.
Zauna, ba girman ka ba ne a cikin makarantar nan, sai ka zo ka ɓata mana suna. Eh? Dan Allah
Zan koya ma yaron nan hankali.
ka bari, ni na san maganin shi, na san takon da za mu shirya mishi. Ina zuwa, bari yanzu.
Amincin Allah ya tabbata ga wanda zan yi magana da shi.
Amin tare da mai yin addu'a. Sunana Nafisa Ahmad, ƙawar Aisha.
Daga jin muryarki na fahimci haka. Ya gida kuma ya karatu?
Lafiya ƙalau yaya, amma to ya aka yi ka gane ni ce?
Haka ne, ba wata mace da ta taɓa kira na a waya. Jin muryarki na san cewa sai dai ƙawar Aisha.
Kana nufin har antinmu bata taɓa kiran ka ba?
Ko kusa, zuciyata ba ta taɓa sanin wannan ba.
To, na ji yayi, kana gida?
Eh, ina gida.
Dan Allah ina son magana da Aisha ne.
Aisha ba ta gida, amma in ta dawo zan gaya mata kin kira.
To, na gode yaya, sai an jima.
Aisha, sannu ku.
Yaya. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Nafisa, ga yaya da nake ta baki labari yaya, ga Nafisa da nake ta gaya maka.
Nafisa, sannu.
Yaya, ina wuni?
Ziyara aka kawo wa ƙaunata har gida? Duk da yake na sha labaranki da dama daga Aisha, musamman ta yadda kike ba da kyakkyawar gudunmawa ta fannin karatunta. Ba abin da za mu iya ce a nan sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Ba batun godiya. Ai yi wa kai ne, musamman Aisha da take taimaka min a rayuwata ga karatu.
Haka ne. To, ba abin da zan iya ce a nan shine sai dai in ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi ko kuma ya ba ku sa'an karatu. To, Aisha, bari zan shiga ko?
To yaya, a fito lafiya.
Aisha, aiki ko aiki. Wannan ya kyau? Zai samu budurwa idan na fita.
Ai kyawun da kai kuwa. A'a yaya.
Sun yawa? To shi kenan, zan dai kasa shago. Magana. Ki shiga zauna ko kuma ana iya mai tsaye. Ƙanwata.
Yayana.
Kin ce kina son magana da ni, da fatar da lafiya.
Lafiya ƙalau yaya.
To ina sauraron ki.
Ina ganin yaya ba sai na ma bayanin cewa wace ce Nafisa a wurina ba.
Haka ne.
Yaya, ina neman wa Nafisa wata alfarma ce.
Ni ko wace irin alfarma Nafisa take nema a wurina?
Yaya, Nafisa tana neman alfarma a cikin zuciyarka da cancantarka da hankalinka da tunaninka.
Aisha, ba ke kamata ce kin tunkare da wannan magana ba. Sannan ya kamata a ce kin ba ta ansa da kanki. Domin kuwa kin san zuciyata ba ta ajiye gurbin da wata 'ya mace za ta zo ta zauna ba. Saboda kin san cewa ba na juriyar wulaƙanci ga kowa, balantana ma ita Nafisa da take 'yar mai kuɗi.
Yaya Sadiq, baka fahimci Nafisa ba ne. Nafisa ba irin sauran ɗiyan masu kuɗin nan ba ne. Musamman idan ka yi la'akari da yadda muke mu'amala da ita. Tunaninta daidai yake da daidaita ɗan talaka da masu kuɗi.
Na yarda da hakan, amma kuma ina son ki san cewa ba ni da aikin yi. Ta yaya za a ce in ɗauka wata soyayya na zuba a zuciyata bayan kin san da cewa kulawar da nake baku da ke da mahaifanmu ko shi ba ƙaramin aiki ba ne? Ta yaya kike tunanin cewa zan ɗauka wata soyayya na saka a zuciyata, musamman ta 'ya mai kuɗi, ta 'yar mai kuɗi?
Ni dai yaya, ka janye tunanin komai akan Nafisa. Ka karɓi ƙudurinta. Wataƙila shi ne alkhairi. Yaya, ka san na daɗe ina addu'a akan samun anti ta gari.
Aisha, na ji. Saboda haka ba abin da zan iya ce sai dai in ce ki bani ɗan ƙaramin lokaci na je na zauna na yi tunani a kai. Insha Allah ko mene ne za ki ji daga gare ni.
Da Allah yaya, ina jiran kyakkyawar amsa a gare ka.
Saboda haka zan tashi in fita, ga shi dama na latti zuwa shago.
Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya.
Da fatan dai baki fushi ba. Ciki ɗaya mun da nan mun. Yawwa, to shi kenan.
Za ka tafi tun yanzu?
A idan ma je baba da mu da umma za su kin sani ai.
To a da lafiya.
Salamu alaikum. Ke kina kusa dai ko da muke magana. To,
Ina wuni?
Fatima, kamar yadda nake baki labari ko da yaushe. To yau dai aka ce ƙarshen tika-tika tik ga abokina Sadiq. Da cewa in kawo shi ku gaisa, yanzu nan ma da kyar na samo shi.
Allah
Kin san mutumin kullum cikin aiki yake.
Yayi kyau, ai ana son namiji da aiki.
Sadiq. This is Fatima, my lovely wife to be, insha Allah.
Hajiya Fatima.
Ina wuni?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya haƙuri.
Ya aiki?
Ke ce kullum wannan ya hana mu shaƙat. Kullum Fatima, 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 Fatima.
To me kake so? Wa kake so ya ambata in ba ita ba?
Eh, kai daidai. Saboda a can da ban san abin da zan ce ba, amma yanzu kuma ina da abubuwan da zan faɗa da yawa.
Kai dai ku faɗa min gaskiya.
To muna jin ka, sai ka faɗi abin da duk kake so ka faɗi.
Ku faɗa min gaskiya ko dai wata Fatiman ce ba ni ba.
Wa bakin da taba. Ni a ba.
Ai ke ma kin san ba kowa in ba ke ba. Ke kaɗai ce a nan.
Ni dai ba abin da zan ce. Abin da kaɗai zan ce a nan shine ki dinga barin shi na zuwa wajen sa. Saboda kullum baya da aiki sai zuwa shi dai zai da Fatima, zai da Fatima.
To yayi kyau, amma wani shago kake zama ne?
Shagon shi yana nan a
A'a. Ba sai ka faɗa mata ba, ta zo da kanta.
Ai dole a gaya mata.
Kai za ka ɗauko ta ka kawo ta da kanka.
To shikenan, babu damuwa.
Babu komai.
Ba haka ba.
It may be kila ma ɗinkuna na na amarci na kila shi zai yi ko?
Shikenan.
To yayi kyau.
Saboda haka ni dai
To.
Ba damuwa, insha Allah zan zo in gani kuma in kawo ziyara tare da ni da Nuruddin ɗina ko?
Allah ya nuna mana wannan lafiya.
To yayi kyau, amin, na gode ƙwarai.
To ni ma
Shikenan, ba ka zauna ku ci ɗan abinci ba, kawo ma ruwa?
Yadda kike ganin na a ƙoshe nake, sai dan shi da ɗaya ci.
To tsaya, sauri muke yi. Yanzu nan ma ni ma akwai ɗan uzuri, amma dai insha Allah in an jima da yamma zan dawo sai mu ƙarishe magana da za mu yi.
To shikenan, ba komai.
To
Fatima.
Sai an jima.
mun yi magana.
Yawwa.
Komai ba ya faruwa kisan sai da dalili, dalili na shi ne da ke mai soyayya.
Komai ba ya faruwa na san sai da dalili. Dalilin ka shi ne da kai mai soyayya.
Kukan kurciya ashe jawabi ne, sai mai hankali ne za ya gane. Yarjejeniya yakan zame hujja ne, barin magana a ciki ɓoye sirri ne. A yau na yi farin gani da yarinyar zamani, zo na baki bayani. Zance ne na zo da shi dalilin soyayya.
Akwai daɗi a so ka kana so, dalili ke sa kiran ka in taso. Na saurari dalilin da kake kan so, na yarje tun da zuciya ta amso. Da kai yanzu ba ta ƙara yin nisa, in dai kanka ne za ta ɗaukansa. In nai laifi ya ya zama wasa, da haƙuri ne ake zaman tarayya.
Soyayya faruwa take yi, cikin zuciya girma take yi, dukkanin halittu suna yi, ba daɗin rayuwa babu masoyi. A yanzu ni da ke nake yi, ana tare zama mu yau da kyawun niyya, mu yau da kyawun niyya.
Gunka wajibi ne na zan mai kishi, tunda kai ne ka sa na sauke farashi. A kyauta ka ga batun abi bashi, wata tarabe ka dole ne garan na jawo shi. A zuciya na ji kamar an cikan mashi,